Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, har yanzu muna cikin littafin Nasbir wanda marubuciya Abida ta wallafa. A haka muka kammala cin abincin, na zuba mai kunun ayar da na yi mai sanyi ya shanye duka. Sake ƙara mishi na yi ya shanye, sai da ya sha ya ishe shi sannan ya ce da ni, "Ki shirya, za mu je gaida Ummita." Da murna na amsa mai, na nufi ɗaki na shirya na fito. "Mu je ko?" Ya ce da ni. Gaba na yi yana bi na a baya. Zuwa muka yi za mu wuce ta wajen garden ɗin gidan. Wani guri ne a garden ɗin ya ɗauki hankalina. Nan na ƙudurce a raina gobe da ya fita nan zan zo na zauna, tun da dama ba wanda yake shigo min. Tun ranar da wasu 'yan mata suka yi yunƙurin duka na. Banda Allah ya kawo Bilal a lokacin, to za su aikata abin da suka faɗa. Amma sai ga shi reshe ya juye wa mujiya, domin kuwa duka Bilal ya yi musu, da ƙyar na samu ya rabu da su. Da burin zuwa wajen nan gobe muka ƙarasa sashin su Umma. Falon ƙasa babu kowa sai da muka haura sama. Nan fa na ga wata hamshakiyar mata. Gaida ita na yi, ta amsa min cikin sakin fuska. Shi kuwa ko kallo bata ishe shi ba. Ya wuce hanyar da za ta sada shi zuwa ɗakin ummin tasa. Da sallama ya shiga, ina biye da shi a baya. A gyare ɗakin yake tsaf kamar kullum. Mamaki ne ya kama ni hango wata mata da na yi a kwance kamar babu alamar rai a tare da ita. Ƙarasawa muka yi inda take. Hannuna ya kamo ya ce, "Ga mahaifiyata." Ya yi maganar yana haɗe hannayenmu a guri guda. Ido na kai kan matar a karo na farko gabana ya faɗi. Ban san sanda bakina ya furta kalmar Amina. Kallo na yi ya ce, "Kin san ta ne?" Kai na girgiza mai na ce, "A'a, ban san ta ba." Duk da bai yarda ba, amma sai bai matsanta akan sai na gaya mai ba. Mun jima a nan dan a nan muka yi sallar isha kafin muka koma sashinmu. Ragowar abincin ɗazu muka ci, muna gamawa shirin kwanciya muka yi. Bacci nake ji, hakan yasa ina kwanciya sai bacci. Bacci na sha sosai don yau ko farkawa ban yi ba saboda fashin sallah da nake yi. Wanka na yo na gyara kaina a gurguje, na haɗa mana abin karyawa saboda makarar da na yi. Muna gama ci yayi shirin fita. Rakiya na yi mishi har inda guard ɗin shi da Khalil suke tsaye suke jiran shi. Gaisawa muka yi da Khalil yana cewa wai ina sa yayansa makara yanzu. Dariya kawai na yi don na ji kunyar maganar tasa. Juyawa ne na koma ciki. Gyaran gidan na shiga yi, sai da na gyara ko'ina har falon ƙasa da ba zama ake yi ba. A lokacin da na gama gyaran kuma rana ta yi, hakan ne yasa kawai na ɗora abinci. Ina gamawa na juye abincin a flas na gyara duk abin da na ɓata. Komawa na ɗaki na ɗauko wayata na fito. Fita na yi daga sashen gabaki ɗaya na bi hanyar da muka bi jiya, inda na ga garden ɗin nan na je. Hanyar shiga gurin na nufa gadan-gadan. Ban tsaya a farkon shiga ba, ciki na wuce inda yake ɗauke da shukoki masu kyau. Ciki na shiga inda babu wanda zai iya ganina. A jikin wata bishiya na zauna wadda take fuskantar bangon garden ɗin da duk ciyawa ta rufe shi. Hakan sai ya ƙara wa wajen kyau. Idan ba a gaya maka ba ma za ka yi zaton ko kwalliya aka yi a wajen. Bluetooth na sa ina jin littafi na hankali a kwance. Iskar gurin tana kaɗa ni, na riga na yi nisa a jin littafin da nake ji. Shiru na ji wani abu ya wuce ta kusa da ni. Ɗan saurin miƙewa na ina ‘yan kalle-kalle don ganin menene ya wuce. Idona ne ya sauka a kan bangon da ciyawar nan ta rufe. Takawa na yi har gurin ba tare da wani tsoro ba. Zagaye gurin na shiga yi. Abin mamaki sai na jiyo muryoyin mutane yana fitowa daga cikin ɗakin nan. Mamaki ne ya kama ni, dama nan ɗaki ne? Kunnena na kasa don jin su waye a cikin ɗakin da ban ga hanyar shiga gurin ba. Gabana ne ya faɗi don jin muryoyin da ban yi tsammanin ji ba. Don kuwa ba muryoyin kowa ba ne suke tashi daga cikin ɗakin nan face muryar Hajiya Shuwa da na ji. Don na ɗauki muryar sosai ta Mami Na'ima da ta Hajiya Kulu da ta Hajiya Babba. Abin da yake ɗumani shine jin muryar Alhaji Suleiman da ta Alhaji Sunusi. Sai ɗayan da ban san ko waye ba. Zagaye gurin na shiga yi don na tabbatar da shin ɗaki ne a gurin ko kuwa ya aka yi. Mamaki ne ya sake kama ni sanda na zagayo ta baya. Kai, amma wanda ya ginin nan ba ƙaramin magini ba ne, na faɗa a zuciyata. Kalli yadda ya shigar da ɗaki a jikin bango. Don ko ni jiya da muka wuce zatona bango ne kawai, ashe shi ma wani ɗaki ne mai zaman kansa. Ci gaba na yi da shafa gurin da maɗaukakin mamaki, don ni dai ban ga hanyar da waɗannan bayan Allah suka shiga ba. Tunanina ne ya tsaya a sanda hannuna ya shiga wata ‘yar kafa da nake ji a gurin. Kaina ne na ji ya sara kamar an buga min wani abu. Hakan ya sa na cire hannun da sauri. Abin mamaki sai gashi babu ciwon nan da na ji. Hannuna na sake maidawa gurin, amma yanzu ciwon da nake ji har ya fi na ɗazu. Cire hannun nawa na yi ina barin gurin gabaki ɗaya.
Tafiya nake yi na dafa kaina saboda irin ciwon da yake min. Kariyar Allah ce kawai ta mayar da ni sashina. Ban tsaya a ƙasa ba, sama na yi ƙoƙarin hawa, amma sai abin yake neman gagarata. Dan ji nake yi kamar ba a jikina kaina yake ba. Hawa na yi da ƙyar ina shiga na zube a ƙasan falon. Wani wahalallen bacci ne ya ɗauke ni a nan. Har cikin baccin nan ban daina jin ciwon kai ba. Kaina nake ta juyawa kamar wata macijiya. Na jiƙe shakaf da zufa kamar wadda ta haɗiye kunama. Ummi, na ambaci sunan da ƙarfi ina farkawa daga mummunan mafarkin da nake yi da Ummi. Shigowarsa kenan ya ji ina kiran sunan Ummi. Da sauri ya ƙaraso inda nake kwance dafe da kaina. Ɗago ni ya maida kan nawa jikin shi. Me ya same ki? Kallon shi kawai nake yi kamar na ga wata baƙuwar halitta. Fahimtar da ya ba a hayyacina nake ba. Hakan ne ya sa ya ɗauke ni muka nufi ɗaki. Kwantar da ni yayi a kan gado, shi kuma ya shiga wanka. Ko da ya fito daga wanka ina nan a kwance inda ya bar ni. Shiryawa ya yi sannan ya dawo inda nake. Tambaya ta ya sake yi, amma har yanzu na kasa buɗe baki na ce wani abu. Sai dai bin sa da nake ta yi da ido. Rabuwa ya yi da ni ya shiga kicin don samarwa kansa abin da zai ci. Kulolin da ya gani a kan faranti ya ƙarasa inda suke da hanzari. Buɗewa ya yi, sai kuwa ga abincin da na girka. Ɗaukowa ya yi ya dawo ɗakin. A gefen gado ya zauna yana kallo na kafin ya ce, "Sauko mu ci abinci." Kai na juya gefe sai ga hawaye shar. Kansa ya dafe yana hawowa kan gadon sosai. Sannan ya ce, "Wani daga cikin gidan nan ya zo nan?" Kai na girgiza mai sannan ya sake cewa, "Baki da lafiya?" Nan ma kan na sake girgiza masa. Kansa ya kama ya ce, "To me yake damun ki?" Nan ma shiru babu magana. Kwanciya yayi a kusa da ni muna kallon juna. Ya ce, "Ba za ki gaya min abin da yake damun ki ba ko?" Baki na buɗe kamar an mani dole na ce, "Me ya samu Ummi?" Shiru yayi yana kallo na kafin ya nisa. "Ko baki tambaya ba dama ya kamata na sanar da ke." Kwanciya ta yi gyara min na dawo jikinsa. Ya ce, "Yau zan baki labarin da ban taɓa bawa kowa ba, amma ke zan baki saboda ke ma yanzu kin zama ɗaya daga cikin family ɗinmu. Ki shirya jin labarin mijinki." Kunya ce ta kama ni. Kaina na ɓoye a ƙirjin shi sannan na ɗaga masa kai. Kan nawa ya shafa sannan ya labarta min tun daga farkon abin da ya faru da ita har ƙarshe, bai ɓoye min komai ba. Hawaye ne suke ta gudu a fuskata tun da ya fara bani labarin har ya gama saboda tsananin tausayinsa da na mahaifiyarsa. Lallashi na ya shiga yi har bacci ya kwashe ni ba tare da na sani ba. Sai dab da asuba na farka ina kiran sunan Ummi. Na jiƙe shakaf da zufa. Riƙe ni yayi da sauri ganin zan sauka daga kan gadon. Duk addu'ar da ta zo bakin shi tofa min ita yake yi. Cikin ikon Allah sai gashi zufar nan tana tsayawa. Duk da bani da tsarki, hakan bai hana shi ya umarce ni akan na tashi na ɗauro alwala ba. Alwalan na ɗauro na fito. Na zauna akan abin sallah na shiga jero addu'o'i don neman sauƙin abin da yake damuna. Na samu sauƙin gangar jiki da ta ruhi. Hakan ne ya bashi ƙwarin gwiwar fita gurin aiki. Yana fita na tashi na fara aikin gida. Aiki nake yi amma mafarkin jiya da na yau suna zuwar mini a rai. Ɗan tsayawa na yi ina tunani, ka yi mafarki kuma ka sake maimaita shi, hakan na iya zama gaske. Mofar da ke hannuna na ajiye. Fitowa na yi na nufi sashen su Ummi. Babu kowa a falon ƙasa, hakan ne ya bani ƙwarin gwiwar wucewa sama. A saman nan ma babu kowa. Hamdala na yi a zuciyata ina nufar ɗakin Umma. Kamar koyaushe tana kwance babu inda yake motsi a jikinta. Ƙarasawa na yi kusa da ita na zauna. Hannunta na kama a cikin nawa. Ban san me yasa ba amma ina jin babban al'amari a tare da ke. Duk sanda nake tare da ke sai na ji duk wata kewa ta mahaifiyata ta gushe saboda ina ganin ki ne a matsayinta, ko saboda kamanninta da nake gani a fuskar ki ne, ko dai me yake rufe. Insha Allahu sai na kawo ƙarshen zaluncin da aka yi miki. Ina gama faɗin haka miƙewa na yi. Tsayawa na yi ina ‘yan kalle-kalle. Idona ne ya sauka a kan gadon da take kwance. Tunanin duba ƙasan gadon ne ya faɗo mini. Dubansa na sake yi da kyau amma babu wata makama da za a iya ɗaga shi. Amma duk da haka ban sare ba. Ƙoƙarin ɗaga Ummin na shiga yi amma na kasa kasancewarta babban mace. Rasa abin yi na yi don ba zan iya ɗaga ta ni kaɗai ba. To idan ma na ɗaga ta ai shi gadon ban ga makama a jikin shi ba. Hakan na ayyana a cikin zuciyata. Shiru na yi ina tunanin abin yi. Don yau tabbas ba zan fita daga cikin ɗakin nan ba sai na fito da abin da aka binne. Sake gwada ɗaga Ummin na yi. Cikin ikon Allah sai gashi na raba jikinta da katifar. Sake ɗaga ta na yi da dukkanin ƙarfin da Allah ya bani. Na saukar da ita daga kan gadon ina haki. A ƙasan katifar muka zube daga ni har ita, duk da zafin da nake ji saboda faɗowar da ta yi a kaina. Ban damu ba, sake miƙewa na ina gyara mata kwanciyarta a nan ƙasa.
Don ban da ƙarfin kai ta ko kan sofa ne. Komawa na yi wajen gadon, katifar na fara ƙoƙarin ɗagawa. Da ƙyar na ɗaga katifar na jingine ta a jikin bango. Sannan na ɗaga katakon da ke ƙasan gadon. Da hannuna na rinƙa ƙoƙarin kore ƙurar da take tashi gudun kada ta shigo min ido. Sai da ƙurar ta washe sannan na samu damar ganin abin da ke ƙasan gadon. Tsakiyar gadon na kalla don a nan ne aka rufe abin. Tsintsiya na ɗauko sannan na share saitin wajen. Amma inda gizo yake saƙa shine babu abin da zan fashe gurin. Ɗakin na fara bi da kallo ko Allah zai sa na ci karo da abin da zai iya fasa gurin. Idona ne ya kai kan ƙarfen labule. Kujerar madubi na taka amma hannuna ya ƙi kaiwa. Labulen na kamo na jawo shi da ƙarfi. Kasancewar ba shi da ƙarfi sai ga ni a ƙasa na faɗo tim. Miƙewa na yi na cire labulen da ya rufe fuskata. Na cire ƙarfen daga jiki. Na koma gurin gadon. Saitin gurin da tiles ɗin yake na shiga fasawa. Sai faman haɗa zufa nake saboda aikin gurin nan. Tsayawa na yi ganin wajen ya fasu. Hannuna na sa ina ƙwaƙule ramin. Ji na yi na taɓo wani abu a ciki. Ai kuwa na ƙara ƙaimi wajen tono abin da yake ciki. Hannu na sa na ƙarasa fitowa da abin. Saurin yadda abin na yi ina ja da baya ganin abin da na ciro. Kallon abin nake yi a tsorace. Juyawa na na kalli Ummi da ta zuba wa wajen da nake ido tana kallo. Idona na mayar akan abin da yake kamar 'yar tsana, amma wannan ta fi 'yar tsana girma. Duk an ɗaɗɗaure jikin 'yar tsanar da igiya, ga allurai da aka sassoka ko'ina a jikin 'yar tsanar. Tana miƙe duk an daƙafar da idonta. Sak yadda 'yar tsanar nan take haka Ummi take. Ganin hakan da na yi ne wani tsoro duk ya gushe a cikin zuciyata, sai tsantsar tausayin wannan baiwar Allah. Hannuna na rawa na miƙe na ɗauko 'yar tsanar nan. Yanayin jikinta kamar mutum. Ban yi wata wata ba na fara kwance ɗaurin da aka yi a jikin 'yar tsanar. Ina gamawa kuma na cire alluran da aka sassoka a jikinta. Saurin miƙewa na yi na nufo inda Ummin take. Riƙo ta na yi a jikina ina yi mata magana amma ta kasa amsa min, sai hawaye da take yi. Ba za ta taɓa miki magana ba har sai kin gama abin da kika fara. Na ji wata magana, juyawa na yi don ganin mai maganar amma babu kowa a wajen. Magana aka sake yi, ki tashi ki je ki ƙarasa abin da kika faro. Ki je ga wannan ɗakin don karya alkadarin azzalumai. Ki je yanzu, kada ki yi jinkiri, domin jinkirinki yana nufin rasa komai har da ita wadda take gabanki. Jin wannan maganar da na yi ita ce ta sa na ji zuciyata ta dake, amma maganar da aka yi ta ƙarshe akan rasa Ummi ya sa na miƙe babu shiri. Har na je wajen ƙofar fita sai na dawo. Duƙawa na yi na kamo hannun Ummi na ce zan je domin ki, don samun lafiyarki. Ina gama faɗar haka na sa kaina na fice daga ɗakin. Ban tsaya a ko'ina ba sai wajen nan na jiya. Ta wajen da na sa hannuna na je, hannun nawa na sake sakawa. Nan na ji kaina ya sara amma ban sare ba, na sake danna hannuna a ciki. Rawa ɗakin ya fara, nan na je ana hajijiya da ni. Addu'ar da duk ta zo bakina kuwa ita nake yi. Ji na yi an buga kaina da bangon ɗakin nan. Zafi ne ya zagaye ƙwaƙwalwar kaina. A take na suma. Ko da na farka cikin wani ɗaki mai tsananin duhu na tsinci kaina a ciki. Miƙewa na yi amma saboda duhun ɗakin ko hannuna bana gani. Kaina na ji ya sake buguwa da bangon ɗakin. Ƙarar wahala na saki ina dafe bangon ɗakin. Hannuna na ɗora a kan wani abu. Riƙe shi nake yunƙurin yi don na samu na tsaya da kaina. Haske ne ya cika ko'ina na ɗakin, ashe na makunnar wutar ɗakin ce. Ganin wannan damar da na samu tuni na manta da buguwar da na yi. Miƙewa na yi na tsaya sosai ina kallon ko'ina na ɗakin da nazarinsa. Ɗan takawa na fara yi ina zagaye ɗakin. Nan ne fa na ga abin da ya kusan tsayar da numfashina. Ƙoƙuna ne cike da jini, ga ƙoƙunan kawunan mutane duk an sassarƙafe su. Ci gaba na yi da kallon abubuwan da ke cikin ɗakin. Idona ne ya sauka akan wani abu kamar mutum amma a daskare kamar ƙanƙara. Ga kuma wata kwalba a rataye a sama. Wani abu kamar hayaƙi ne yake fitowa daga cikinta. Muryar nan ce ta ɗazu ta sake ce mini ki fasa wannan kwalbar yanzun nan, kada ki bari su zo su same ki. Neman abin da zan fasa kwalbar da shi na shiga amma na rasa. Gashi ina jin alamar tahowar mutum gurin. Wani katako na ɗauko na daki kwalbar da iya ƙarfina. Take kuwa kwalbar ta faɗo ta fashe a ƙasa. Hayaƙin ne ya rinƙa shiga jikin wannan daskararren abin. Sai da ya gama shiga sannan abin ya shiga tsagewa kamar ana tsaga shi. Sai da ya gama tsagewa ga baki ɗaya sannan asalin siffa ta bayyana. Tafiya ta yi za ta faɗi saboda rashin ƙarfin jiki. Saurin riƙe ta na ina jijjiga ta ina faɗin kada ki yi min haka, ki tashi mu tafi. Amma ina, idanunta take ƙoƙarin rufewa. Ji nai daga bayana an ce ke ce dama, dama na san haka za ta faru. Tunda na ganki.
Na san ke zaki zame wa rayuwar mu tauraruwa mai wutsiya. Babu wani mahaluki da ya taɓa shigowa nan gurin, amma ke sai gashi kin shigo. Tabbas kin aikata babban kuskure na shigowa wajen nan. Kaina na ɗago na kalli Hajiya Shuwa da ke wannan maganar. Kamar yadda na zama ni ce na fara shigowa nan banda ku, to ni ce zan zama silar bankaɗuwar asirin ku. Ƙarya kike yarinya, Alhaji Sunusi da ke bayan Hajiya Shuwa ya faɗa. Ke baki isa ki zama silar tonuwar asirin mu ba. Dan kamar yadda kika shigo nan to kin shigo kenan, ba za ki taɓa fita ba. Ina mai tabbatar miki. Allahn da ya bani ikon shigowa don na kawo ƙarshen zaluncin ku, haka zai bani hanyar da zan fita don da shi na dogara. Tabbas duk wanda ya kama Allah a duk al'amuransa to ya kama igiyar da ba za ta tsinke ba. Kafin waninmu ya sake magana ɗakin ya koma yadda yake. Duhu ya mamaye ɗakin. Hakan ne ya bani damar jan hannunta da duk abin nan bata san me ake yi ba. Wata hanya na bi da sauri don wuta da ɗakin ya kama da ita. Jin wutar tana ci gaba da kamo kowane sashi na ɗakin. Hakan ne yake sake tayar min da hankali. Don waccan ƙofar ta toshe, gashi muna iya jiyo ƙarar kiran da Hajiya Shuwa take yi wa Dodo Jack. Kamar daga sama na ji an watso mu wani guri. Fitar mu ke da wuya daga ɗakin ya kama da wuta gabaki ɗaya. Shi kuwa Nazbir ko da ya dawo ya duba bai ganni ba, bai damu ba don a zaton shi ina banɗaki ne. Dan dai ya san ba wani guri nake zuwa ba. Amma jin shiru ban fito ba ya sa shi duba banɗakin don ganin lafiya, amma sai ya tarar babu wata alama ta an yi amfani da shi yanzu. Fitowa ya yi daga sashin gabaki ɗaya, rasa ina ma zai nufa ya yi. Sashin Ummi ne ya zo a ran shi don haka ya nufi can. Ko da ya isa can sai ya tarar da abin da ya girma hankalinsa. Ganin Ummi tana saukowa daga sama. Saurin ƙarasawa yayi yana riƙe ta yana ta faman kallon ta. Ummi, da gaske ke nake gani ba gizo kike min ba? Kansa Ummin ta shafa. Hakan ya tabbatar masa Ummin tasa ce. Rungume ta yana kuka kamar ƙaramin yaro. Tabbas duk girman ɗa a gurin uwa yaro ne. Suna wannan hali Bilal ya shigo. Shi ma har ya fi Nazbir ɗin shiga damuwa. Haɗa su ta yi gabaki ɗayansu ta rungume su. Nazbir ne ya ce, Allah mun gode maka da ka sake haɗa mu da mahaifiyarmu. Bilal ne ya ce, Allah ka dawo mana da ‘'yar uwarmu lafiya kamar yadda ka dawo mana da mahaifiyarmu cikin ƙoshin lafiya. Saurin sakin su Ummin ta yi tana ƙoƙarin wuce su. Ummi lafiya? Suka haɗa baki waje ɗaya suka faɗa. Kafin ɗayansu ma ya buɗe baki ya magana sai ga Abu ya shigo kamar an koro shi yana kiran Nazir, Nazir. Jin kiran da Abban yake mai ba na lafiya ba, hakan ya sa su suka ƙarasa saukowa. Tsabar Abba ba a hayyacin shi yake ba, bai ma lura da Ummi ba. Sai ma cewa da yayi, me kuke yi a gidan nan ba lafiya? Yayi maganar yana kallon Bilal. Kallon juna suka yi, to me ya faru a gidan? Bilal yayi maganar yana bin yayan nasa. Bayan su ita ma Ummi ta bi, sai a sannan ne Abu ya ganta. Abida, ke ce nake gani? Allah alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya. Me yake faruwa a gidan? Ummi ce ta yi tambayar. Kash, kin gama na sha'afa. Mu je, wuta ce ta kama a gado. Wuta kuma? Ummi ta faɗa tana bin bayan Abu. Ko da suka isa wutar bata mutu ba. Ganin inda wutar take ci ne ya sa Ummi sakin kuka tana nuna ɗakin. Ƙarasowa Nazbir yayi ya ce, Ummi lafiya? Yayi maganar hankali tashe. Nazir tana cikin ɗakin nan. Wace Ummi? Kallonsa Ummin ta yi ta ce, matarka mana. Kallon inda wutar nan take yayi sannan ya juyo ya kalli Ummi ya ce, Ummi, ta yaya kika san tana nan? Tabbas tana ciki. Nan ta labarta musu dukkan abin da ya faru tun daga zuwan ta ɗakin har abin da ta ciro da abin da ta ce mata a lokacin da za ta fita, sai da ta sanar da su. Sannan ta ce, ku yi ƙoƙarin kashe wutar nan. Kasa cewa komai Nazbir ɗin ya yi, Khalil ne ya kira masu kashe wuta. A daidai nan wayar Abu ta ɗauki ƙara alamar kira. Sunan Malam ya gani ya kawo kan wayar. Gefe ya ɗan matsa yana amsa wayar. Okay kawai ya ce wa Malam ɗin kafin ya dawo inda suke tsaye. Bilal ya kira ya ce, ka ɗauki mota yanzu ka je ka ɗauko baƙo a airport. Masu sauraro, saboda yanayin lokaci bara mu tsaya a nan sai ku.